Masu kallo da sauraron tashar talabijin ta Equity TV, Assalamu alaikum. Kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri na musamman a yau da za mu kawo muku. Wannan shiri da za mu kawo muku, za mu kawo muku shi ne dangane da wato kwanaki 10 ɗin nan da muke ciki na watan Zulhajji, wanda a cikin su ne ake gudanar da sallah ta layya, ake gudanar da kuma Arafat. Za mu duba waɗannan kwanaki 10 ne, shin menene muhimmancin su ga musulmi, sannan waɗanne ibada ne ake gudanar suwa a cikin waɗannan kwanaki 10, sannan me ake kira hadaya, kuma me ake kira layya. Sannan waɗanda suke hawa Arafat a ƙasar Saudiya, waɗanda suka je aiki haji kenan, wanda bai samu zuwa ba yake nan gida, me ya kamata a ce yayi? Sannan kuma wa yake yin layya? Shin dole ce a addinin musulunci? Idan baka samu yi ba, shin me ya kamata ka yi wanda za ka dawo ɗaya da wanda ya yi? A waɗannan abubuwa ne duka za mu saurari amsoshin ne, kuma za mu tattaunawa ne kamar yadda na gaya muku. A yanzu haka a zauren namu muna tare da malamin addinin musulunci. Baƙon namu ba kowa ba ne illa Malam Bashir Ika, wato malamin addinin musulunci da yake a nan garin Birnin Kebbi. Akramakallahu, muna maka barka da samun halartar wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, mun shiga kwanaki 10 na watan Zulhajji, kuma mukan ji malamai da yawa ko ina a faɗin duniya suna faɗakar da al'ummar musulmai muhimmancin waɗannan ranaku da kuma abubuwan da ya kamata a ce musulmi ya aikata. Shin waɗannan kwanaki 10 menene muhimmanci da zaka bayyana muhimmancin su a addinin musulunci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وارحم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wa'annan kwanukan 10 kamar da ka faɗa, kwanuka ne wa'anda a shekara babu kwanukan da suka kai su daraja a gurin musulmi, kamar yadda tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda annabi yake cewa babu wasu kwanuka da ayyukan alkhairi suke da daraja Allah yake son su, ko kuma babu kwanukan da Allah ke so a bauta mishi a cikin su fiye da waɗannan kwanukan 10. Sahabbai suka tambaye shi ko da jihadi ne fi sabilillahi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko jihadi ne fi sabilillahi, sai ko wanda ya fitar dukiyarsa da rayuwarsa kuma bai dawo da komai ba, bi ma'ana wanda ya ciyar fi sabilillahi kuma ya samu shahada a ma'araka, shi kaɗai ya fi su. Malamai sun sha magana akan kwana 10 na ƙarshen watan Ramadana, wanda suna da daraja ƙwarran gaske, kuma a cikinsu akwai laila, akwai dare wanda take wannan daren ya fi wata 1000 kenan, ya fi kwana 30,000 kenan. Saboda duk da yake a ilimin hai'a wata yana da kwana 29 da kwanuka, amma a falala wata na falalan kwana 30 ne. To idan aka yi maganan falala aka ce ya yi falalar wata, to ana nufin kwana 30. So kenan daren Lailatul Qadr yana da darajar da ta fi dare 30,000 kenan, khairun min alf shahr.
Na'am.
To ta ina watannin nan suka samu darajojinsu? Allahu a'lam, amma mun sani a cikin kwana 10 na ƙarshen watan Ramadana, dare mafi daraja shine Lailatul Qadri, wanda cikin shi Allah ya fara saukar da Alqur'ani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Duk da ke in aka ce anzala ana nufin saukarsuwa jumlatan, kamar shi Abdullahi ibn Fodiyo, Allah shi rufe shi da rahamarsa, yake faɗi cewa unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi Ramadana zulula summa munajjaman bi qadri al-haja man azhara da'a yara al-ilaja. Wato an saukar da Qur'ani jumlatan gabaki ɗaya daga bakar hannasi yadda yake min al-lawhi, daga lahul mahfuz zuwa saman duniya. Bayan haka nan sai ya fara saukowa kaɗan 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 har zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika shi. To ita kuma wannan kwanukan 10 cikin su akwai ranar da ita kuma tafi dukan ranakun duniya gabaki ɗaya.
A cikin waɗannan kwanaki 10.
A cikin wannan kwanaki 10 shine ranar Arfa. Ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa mala'iku, yake nuna kamar a ce faɗi amma ba faɗi ba, Allah la yamun, Allah baya faɗi, amma Allah zai nuna mala'iku cewa ku diba ku ga waɗannan bayina da suke tsaye a filin Arfa, babu abin da tsaye da su sai dai neman yarda ta.
So a wannan ranar babu lokacin da Allah ke gafarta zunubai irin wannan lokacin.
Ranar 9 ga wata kenan.
Ranar 9 ga wata kenan. A wannan ranar, yadda Allah ya fara saukar da Alkur'ani a daren Lailatul Qadari, a wannan ranar Allah ya rufe musulunci, ya kammala shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah yake cewa yau ɗin nan a hilin Arfa, a yau na cika muku addini, na kuma kammala muku dukan ni'ima, na kuma amince da musulunci ya zama muku addini. Musulunci dama shine addinin da Allah ya yarda da shi tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutane sukan dibi kamar Annabi Muhammad ya zo da musulunci. A musulunci tun can azal shine addinin annabawa, Isa, Musa, Ibrahim da sauransu. Duka musulmai ne. Addini guda ne a gurin Allah, addini al-Islam, amma akwai shari'a, akwai shari'a ta Muhammadiyya wadda muke akai, akwai shari'a almasihiyya ko kuma nasraniya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, akwai kuma shari'a ta Annabi Musa wadda aka fi sani da Yahudanci, amma addinin musulunci ne. To a wannan ranar ta da yake ba shine topic of discussion namu ba, a wannan ranar Allah ya kammala addini ga musulmai, kuma ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. To da wannan, wancan ya samu daraja ta fara saukar da addini, wannan ya samu daraja ta kammala addini. Duk abin da ka fara ai farko kawai hope ne, busharat ne. Amma cikan ni'ima shine a ce ka kare. In ka samu admission university za ka yi farin ciki, amma a ce yau ka kammala ga certificate naka, to a ranar za ka yi farin ciki.
za ka yi farin
So a taƙaice kowane daga cikin kwanukan 10 suna da daraja tasu, amma ala umumin lafzi in ka dibi hadisi, hadisi ya tabbatar da cewa waɗannan kwanukan 10 sun fi waɗancan kwanukan 10 daraja. Duk da malamai sun ce in aka dibi ta fuskan rana, ranaku waɗannan sun fi, amma fuskan dare waɗancan sun fi. Amma ta kowane hali wancan yana da daraja dare da yini, wannan ma yana da daraja dare da yini. Idan muka dibi nassin Alkurani wanda Allah ya rantse da wannan kwanukan, ai Allah cewa yi wal fajr wal layalin ashar, ya kira su layal, dare 10. A hadisi kuma sai aka kira su yini, kwanuka. To ala ayyi halin duka da waɗancan 10 ɗin na Ramadana da waɗannan 10 ɗin na Zulhijj, kowanne yana daraja dare da yini. Amma a rana waɗannan sun fi daraja a fahimtar malamai, a dare kuma waɗancan sun fi daraja.
Allah gafarta malam, baya ga wato muhimmancin wannan ranar da ka bayyana, idan aka shigo waɗannan kwanaki 10 da muke ciki kai yanzu, waɗanne ibadodi ne ake aikatawa? Me ya kamata a ce musulmi ya yi don ganin kada waɗannan kwanaki 10 su wuce masa?
To idan muka dibi hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al-amal salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashra, babu wasu kwanuka da kyakkyawan aiki yake da daraja a gurin Allah fiye da wayannan. To kenan wayannan kwanukan kwanuka ne da ya kamata mutum ya dibi duk wani abu da ake ce ma ibada. Me ibada? Yanzu idan ka ce kai mai biyayya ne gare ni, duk abin da na ce ka yi za ka yi, amma in na ce ka bari ba ka bari. Biyayya ta cika?
Ba ta cika ba.
Ba ta cika ba. To dole in za ka bi Allah dole sai ka haɗa abubuwa guda biyu: imtisal ma'amurat wa ijtinabul manhiyat. Musamman kamar da ce maka imtisal ma'amurat, wato duk abin da Allah ce ka yi ya zama kana yi. Wa ijtinabul manhiyat, da duk abin da Allah ya ce ka bari ka bari. To mafi girma shine bari. Shi yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na ce ku yi, ku yi gwargwadon iko, amma in na ce ku bari, ku bari gaba ki ɗaya, saboda bari ne kawai. Akwai wani malami na jin ko Abdullahi ibn Fodio ne kowa yake cewa da'ar Allah ta fi in wa bazul himmatun bi tarki ma naha ashaddu min da'ati inan nuha. Wato barin sabo ya fi muhimmanci gurin Allah da aikata da'a. So abun nan mafi muhimmanci da ya kamata mutum ya kula da su a cikin wannan kwanukan shine barin sabo kowane iri. Sannan bauta ma Allah gwargwadon iko. Wayannan kwanukan su kaɗai ne kwanukan da suka haɗa ummahatul ibadat. Kamar da nace tauhidi shine dangantaka tsakaninka da Allah, tun daga itikadi ka san da cewa la ilaha illallah bi ma'ana la ma'budu bi haqqin illallah, har zuwa zikirin da zaka yi kace la ilaha illallah da baki, ka yi zikirin Allah, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar da sauran azkar. A wannan watan akwai sallah, dama shine cikin ummahatul ibadat shine na biyu. Mun sani ita sallah ko shi ana sallah guda biyar a yini, to ya kamata ka yawaita salatun nafila, Rawatib sunan da kuma salatu duha da sauran duka nafilfili na dare da rana.
Wato ka linka dai.
Ka ninka abin da kake.
Na'am.
Na huɗu shine zakka. Wannan kwanukan su ma kwanukan ne fitar da zakka. Na huɗu shine azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi wannan kwanukan 10. Sannan yayi umarni da azumin ranar Arfa, wannan na san za mu magana akan shi Ala tariqat takhsis.
Na'am. Na'am.
Sannan na ƙarshe shine aikin haji, wanda shi kuma duk kwanukan duniya ba wanda ya haɗa aikin haji sai wannan kwanukan. A azumi watan Ramadana tauhidi yana nan, sallah tana nan, azumi yana nan, dama watan Ramadan ne, watan azumi ne. Sai kuma me? Zakka, kana ibada zakka, sadaka ma zakka ce. Iyaka akwai zakka ta wajibi, akwai kuma ta tadawu'i, duk wani abu da zaka ba su nafila. To a dukkan kwanukan duniya, in banda kwanukan da aka haramta azumi, zaka iya wa'annan guda huɗu: tauhidi, azumi, zakka da kuma sallah. Amma aikin hajji dole su cikin wannan kwanukan guda 10.
Na'am. A wata malam, a cikin bayanin ka ɗazu da ka fara, ka faɗi cewa a ranar ita wannan 9 ga wata da ake ciki, wato Allah yakan kira mala'iku ya nuna musu ya ce ku dibi waɗannan bayin nawa duk a kaina ne suke. To tun da ka ce a filin Arafa, su kuma waɗanda ba su samu zuwa ba fa, wannan rana ta 9 ga wata da ka yi magana cewa akan ɗauki azumi, wanda bai samu zuwa ba a can filin Arafa ɗin, yanzu me ya kamata ya wanda yake nan gida?
To alhamdulillah, malamai su yi magana dama. Na farko dai, wayannan kwanukan ko kana aikin hajji ko baka aikin hajji, ya kamata ka shiga cikin masu aikin hajji.
Ta ina?
Shi yasa aka ce duk wanda ya niyyar layya kar ya cire akaifa, kar ya aski. Wanda sharuɗa ne na mai aikin hajji. Ba a cire akaifa, ba a aski.
To.
Aka ce kai ma wanda zaka yi layya ka siffantu da siffofin masu aikin hajji.
To.
Ranar 9 ga wata, wacce ita ce yawmul hajjil akbar, ita ce rana mafi daraja a cikin kwanukan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suke Mina su yi tsaya su yi ibada, su ci abinci su yi ibada. Ibadan ma saboda ana so su yawaita addu'a fiye da sauran ibadoji, aka ce sallah ma ƙasar ake so su yi. Kasarun ma ana so su haɗa azhar da la'asar, su haɗa magrib da isha. To amma kai da kake wajen Arfa a wannan ranar, ya kamata na farko ka yawaita ka yi azumi dai. Ya Allah ka samu azumin kwanaki 9 ɗin nan ko baka samu yi duka ba, ya zama dai ranar Arfa kada ta kucce maka. Ranar Arfan bana ta musamman ce, za mu magana akan ta.
Na'am.
Sannan ya zama ka yawaita zikiri. Dama kwanukan nan 10 duka a nassin Alkur'ani ya zo min da cewa mu yawaita takbirat a cikin su. Musamman lafzin da ya fi shahara shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Na'am.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseeran wa subhanallahi bukratan wa asila. Cikin duka kwanakin, amma wannan rana ce ya zamanto ƙara yawaitawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ranar da ya kamata mutum ya yawaita zikiri da addu'a irin ranar Arfa. Kuma mafificin abin da na faɗa in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da annabawan da suka zo gaban na kenan, duka annabawa suna aikin hajji kenan.
Suna yi. Na'am.
Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya yawaita faɗi duk wani nau'in zikiri da ka sani, karatun Qur'ani ne. Wannan rana meye darajar ta? Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Na'am.
Shine babban darajar wannan rana. A ranar Allah ya cika addinin musulunci.
Na'am.
Da me aka cika addinin musulunci? Da Alqur'ani. Kai wata karanta Qur'ani, kai wata zikirin Allah, duk wani nau'i na ibada. Kana gidanka, in baka samu zuwa Jabalur Rahama ba, ka samu buƙatar rahama, ka samu gidanka ko masallaci anguwarku ko kuma wani wuri keɓantacce kai ibada ta musamman a wannan ranar.
Na'am.
Yana da kyau ya zamanto saboda irin shekarar da muka samu kanmu bana, ranar Arfa za ta faɗo ran Juma'a. Akwai hadisai da suka zo da cewa ba a yin azumi ranar Juma'a, ba a azumi ranar Asabar.
Na'am. In dai ba na wajibi ba ne ko in ba na Ramadan.
In ba na wajibi ba ne ba, ba a yi.
Na'am.
To amma kuma ga hadisi ya zo da cewa a yi azumin ranar Arfa, kuma Annabi a cikin hadisin bai taksisin ranar Juma'a ba. Bai ce in ranar Arfa ta zo Juma'a kar ku yi azumi ba, ko kuma in ranar Arfa ta zo ran Asabar ba kar ku yi azumi ba. A'a, abin da kawai ce shine ku yi azumi ranar Arfa. Game da Juma'a kuma ya ce kada wani ya yi azumi ranar Juma'a illa ya suma yawman qablahu aw yawman ba'da, sai mutum ya azumin rana ɗaya kafin Ran Juma'a ko kuma rana ɗaya bayan Juma'a. To kuma gashi wannan rana ɗaya bayan Juma'a ranar sallah ce. Ranar sallah kuma yin azumi haramun ne. Kenan don mutum ya zama cikin tsira, duk abin da zaka yi ya zamanto ka tabbatar cewa ka tsira, shine ka yi azumi ranar tarwiya, wato ranar 8 ga wata, ka kuma yi azumi ranar Juma'a, ranar Arfa. Kaga in kai wannan, ka jefe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko, ka yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a yi azumin ranar Arfa. Na biyu, ka yi da'a ga wancan hadisin da ya ce kar a kaɗaita ranar Juma'a da azumi, kaga ba kaɗaita ta ba. Ka yi ranar Laraba kuma ka yi ranar Juma'a. To amma wanda ke da uzurin da bai samu yi ranar tarwiya ba, ranar Alhamis kenan mai zuwa in Allah ya kai mana rai lafiya, to shi zai bar azumin ranar Arfa don Annabi ya ce kar a yi azumin ranar Juma'a? Ansa a nan shine a'a. Malamai da dama, ciki har da Sheikh Aliyu Guma wanda shine Imamul Akbar na Jami'ul Azhar, da malamai da dama, ciki har da wanda suke wajen mazahibul arba'a duka gabaki ɗaya, da ma wanda suke da aqida salafiya, da suna ganin cewa azumin ranar Arfa azumi ne wanda yake da ya zo da umumul lafzi kuma ami ne, hukunci ne ami, wato hukunci ne wanda yake kaman gamammen hukunci. Shi kuma wancan hukunci ne khasi, saboda an yi haramta ne saboda wata illa. Illa ita ce Yahudawa suna keɓance ranar Asabar da azumi, ita ce ranar da aka keɓe musu ranar ibada su, kamar da muke da ranar Juma'a, su kuma suna da ranar Asabar. Asabar yana nufin kamar kalmar ma ta Asabar ta samu asalinta daga Sabat, wanda yana nufin bakwai ko kuma rana ta bakwai. Da gare shi ne kai jin batu ne a cewa sabbatical, wato in aka shekara 7 ana aiki sai a je a huta, in aka shekara 6 ana aiki sai a je a huta shekara ɗaya. Wancan in muka duba wata illa ce ta sa aka haramta yin azumin ranar Juma'a ita kadai ko kuma ranar Asabar ita kadai. Don in kai ranar Asabar ka yi tarewa da Yahudawa, in kai ranar Juma'a ka yi koyi da Yahudawa na azumin da suke ranar tasu Juma'ar suna azumi, kai kuma ka zo taka Juma'ar ka yi azumi.
Akramakallahu, bari mu je batun mu kar da lokaci ya shige mana. A bayan ga ita wannan ranar ta Arafa da irin wato abubuwan da ya kamata a ce shi musulmi ya yi wanda bai samu wato zuwa ƙasar Saudiya ba aikin haji. A washe gari kowa sani akan je idi. Ita wannan ranar ita ma a menene falalarta ita ko?
Kafin mu je idi, bari mu dan dawo baya kaɗan game da wanda ya je aikin hajji yana da ladan hajji, wanda bai je fa. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya sallah asuba a masallaci, sallar jami'i, bayan ƙara sallah sai ka zauna kana zikirin Allah a inda kai sallah asuba, baka ɗaga ba har rana ta fito. Bayan rana ta fito, malamai sun ce zaka bar kan minti 15 daidai rana ta ɗaga zuwa gwargwadon goron mashi. Mutum ya raka'a biyu na nafila, ana kiran su salatu ishraq ko kuma salatu duha. Raka'a biyu zuwa shida, yana da ladan hajji da umra cikakke. A hadisin Annabi sallallahu ya maimaita tamma so uku, wato cikakke, cikakke, cikakke. Kenan wanda bai samu zuwa aikin hajji ba sai ya yi ƙoƙari a rinka sallar asuba da shi a masallaci, ya zauna na zikiri har rana ta fito. Minti 15 bayan fitowar rana sai ya tashi ya nafila raka'a biyu, shikenan ya samu falalan aikin hajji shi ma, musamman ranar Arfa. Sai ranar sallah. Ranar sallah rana ce da Allah ya yi magana a cikin wata sura yake cewa inna a'tainakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Akwai ayyuka na musamman da ake guda uku a wannan ranar. Na farko shine zikiri, na biyu shine sallar idi da huɗubarta, na uku shine yanka. Ga wanda bai je aikin hajji ba kenan. Shi wanda ya je aikin hajji nashi kuma shi daban ne. To dole ne ya zamanto sallar idi ta zamanto duha, wato kafin rana tsakiya kuma bayan rana ta riga ta daga. Kamar daga bakin ƙarfe 7 da wani abu haka har zuwa ƙarfe 11 da wani abu, kafin dai rana ta take tsakiya. Ana so mutum in ya tashi wannan ranar kada ya ci komai. Kamar ya tashi da azumi kenan. Na ɗaya kenan. Sa'annan na biyu, ana so mutum ya yawaita zikiri, ana so mutum ya wanka, ya sa kaya mafi kyau cikin suturar shi. Mafi kyau shine suturar da tafi kusa da suturar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma wadda al'adar ka take girmamawa. Ka fita masallacin idi kana mai zikirin Allah, kana mai kabbarbari, kuma in zaka fita ka bi hanya daban, in zaka dawo ka dawo wata hanya ta daban.
Idan ka je masallaci za a yi sallah ta Idi raka'a biyu, wanda malamai sun maganganu akan ta. Imam Abu Hanifa yana ganin wajibi ne, Imam Malik yana ganin sunna ce muwakkada, Imam Abu Hanifa yana ganin farilla ce, amma ga ala tariqil kifaya, wato abin da ake fardu kifaya. Duk da akwai malaman da suke ganin kamar fardu ainin ce, kamar Ibn Taymiyyah, wanda shine babban malamin ko kuma in ce mu'assis na dariƙar salafiya, yana ganin kamar farilla aini ce. So ala ayi halin, a sallan a nan muna bi mazhabin Malikiya ne, don haka za mu ɗauki sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. To bayan sallar Idi kuma akwai huɗubar da ake guda biyu, wanda sai bayan wannan huɗubar ne liman ke yankawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi layya kafin sallar Idi to bai yi layya ba, ya dai yanka dabba ya sake wata layya. So sai an ƙara sallar Idi. Yana da kyau mutum ya yi haƙuri a saurari huɗuba ɗin, saboda kakka yi rushing ka dawo gida ka yanka layyarka, sarkinka ko limamin ka bai yanka ba, kaga baka da layya. Ka tsaya sai an ƙare huɗuba. Huɗuba biyu za a yi, yadda ake huɗuba kafin sallar Juma'a, ita kuma huɗuban Idi bayan Juma'a ake yi, sai a yanka dabba a nan masallacin Idi. Kana dawowa gida sai ka canja hanya ka dawo gida, sai ka yanka dabban layyanka, ka ɗibi wani abu daga cikin namanta ka je ka gasa ka ci shi, zaman shine abincinka na farko a wannan rana.
A masu kallo da sauraron mu, kada a shagala, shirin na musamman ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV, wanda wato muke bayani kan ranakun 10 na watan Zulhajji da kuma karanka da kuma ranar 9 ga wata da kuma washe gari ranar sallah kenan, da abubuwan da ya kamata musulmi ya aikata a cikin waɗannan ranaku 10. Sannan kuma muna za a karmakallahu yana muna maganar wato layya da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya yi a washe gari ranar sallah kenan. Za mu je takaitaccen hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora inda malam ya tsaya. A dakace mu.
अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम, ईद का है यारो ये पयाम। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम, ईद का है यारो ये पयाम। ये ईद का त्योहार है, खुशियों का है त्योहार। ये ईद का त्योहार है, खुशियों का है त्योहार। ना तेरा है ना मेरा है, ये सबका है त्योहार। ये प्यार का पैगाम है, ये प्यार का पैगाम। मुबारक ईद मुबारक, ईद मुबारक, मुबारक ईद मुबारक, मुबारक ईद मुबारक। चाहे वो रहमान हो या भाई अपना राम, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको है सलाम।
प्यार ही आगाज हो और प्यार ही अंजाम, खुशियों के इस मौसम की कभी ना आए शाम।
ये ईद का त्योहार है, खुशियों का है त्योहार। न तेरा है न मेरा है, ये सबका है त्योहार। ये प्यार का पैगाम है, ये प्यार का पैगाम। मुबारक ईद मुबारक, मुबारक ईद मुबारक, हाय मुबारक ईद मुबारक, मुबारक ईद मुबारक।
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na musamman daga nan gidan talabijin na Equity TV. Abdurrahman Abdurrahman ne ke jan ragamar wannan shiri, kuma muna tare ne da Malam Bashir Eka, inda yake muna bayani akan kwanaki 10 na watan Zulhajji. Akramakallahu, kafin mu je, wato muna maganar wato ita wannan Layya. Shin layya ma idan aka ce layya, kowa ya san wato kamar yanka kenan. Menene asalinta addinin Musulunci?
To, asalin layya dabba ce da ake yankawa domin neman yarda Allah. Tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, a lokacin da aka yi maganan wani abu da wata ƙabiya ce ta faru tsakanin 'ya'yan shi biyu, Kabil da Habil, sai aka ce su yi ibada, su kawo abin ibada. Kabil ya kawo rago, Kabil ya kawo alkama, shi kuma Habila ya kawo dabba. Sai Allah ya karɓa na Habila, bai karɓi na Kabila ba. Sai Kabila ce, ai Allah yana karɓan ibadan masu tsoron Allah ne. Wato kenan layya ko kuma dabban da zaka ibada shi zaka yi ne saboda me? Saboda tsoron Allah. Shi yasa a cikin Allah ke cewa namanta da jininta ba zai same shi ba. Me ke samun Allah shine attaqwa minkum, tsoron Allah da ke a zukatanku. Wato ibada ce da ake ta tsoron Allah, musamman in ka dibi layan da muke ran 10 ga watan Zulhijja, wadda ta samu asali ne daga Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim shine ai shugaban masu tsoron Allah. Kuma in ka dibi yadda abin yake, in ba tsoron Allah ba abin da ke sa ai haka. Ya yi bacci ne, ya kwanta ya mafarki. Mafarki annabawa umarni ne daga Allah. Ya yi mafarkin Allah ya bashi umarnin cewa ya je yanka ɗan shi. Sai ya zo ya sami ɗan shi a mafi ƙarfin zantuka, Annabi Ismail alaihi salatu wasalam a Makka, yake ce mishi, ya ɗana, na ga cewa zan yanka ka. Sai ya ce, ya abati fa'al ma tu'mar, ya babana, ka aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni insha Allah min sabirin, daga masu haƙuri. Annabi Ibrahim ya fita da shi, kafin ya gaya mishi dai sai da ya fita da shi. Fitan na yaya za a iya gaya mishi zai yanka shi? Suka tashi daga Makka suka je Mina, gari ya waye suka je Arfa wurin ibada. Bayan sun ƙare hawan Arfa sai ya gaya mishi, ya ce, baba, kai abin da Allah ya umarce ka, za ka same ni mai haƙuri. Ya taso, ko da ya zo Mash'ar Haram ya gaji, ya tsaya ya dan kwanta, ya tashi gari ya waye ya je Mina. Shaidan ya ce mishi, kai kawai daga mafarki zaka yanka ɗanka? Ya ɗauki dutse ya jefi shaidan so bakwai, wanda shine asalin duka aikin hajjin da ake daga ranar tarwiya har zuwa ranar sallah. Ya isa Mina zai yanka ɗan, sai Allah ya ɗauki wancan ragon na Habila na lokacin da Ibrahim, a mafi ƙarfin zance, ya bashi. Allah yake cewa fa nahu bi zafin azim, muka fanshe shi da abun yanka mai girma. Sai ya yanka wannan dabban a madadin yankan ɗan shi. To daga lokacin sai aka sunnanta mu wanda ya je aikin haji, ya yi aikin haji tamattu'i ko kirani, yayi in ya ƙare wannan zagayen na Annabi Ibrahim, da ƙarshe in ya je inda Annabi Ibrahim ya yanka dabban, sai yanka dabba, ana kiran shi hadaya. Kai ko da baka je aikin haji ba, a wannan ranar sai ka samu naka dabba, kai ma ka fita bayan gari kai sallah nafila raka'a biyu a matsayin salatul idi. Kana dawowa gida kai kuma sai ka kama naka rago ka yanka. A taƙaice da layya da hadaya duka sun samo asali a tarihance daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
To akramakallah, tun da kai maganar rago, da rago ne aka fara yin wato hadaya ko kuma layya. Baya ga rago, kamar da waɗanne irin dabbobi ne ake gudanar da ita wannan wato ibada ta layya?
Akwai dabbobin da ake kira bahimatul an'am, wato dabbobin gida. Suna da bambanci da domestic animals da za a gaya maka a kimiyyance. A musulunci domestic animal, dabbobi in ka cire tsuntsaye, guda huɗu ne kawai. Raƙumi, su ne a kira bahimatul an'am, wato dabbobin gida waɗanda ake ci. Akwai irin su doki, irin su jaki da ba a cin su, akwai wanda aje su ma haramun ne, irin su alade da sauransu. Amma dai dabbobin da ake ci su ne akuya, akuya da bunsuru kenan. Sai kuma tumaki, sun haɗa ko mu ce bisashe, akuya da bunsuru, sai Rago da tinkiya, sai kuma shanu, sa da saniya, ko kuma raƙumma, raƙumi da raƙuma.
Rago.
Wayannan guda biyar su kaɗai ake layya da su. Ba a layya da wani wanda ba su ba, ba a layya da cross breeding ɗinsu, wato kaman abin da Bahaushe ke ce ma barbara yan yawa. Misali kamar a ce a samu barewa, barewa species ɗaya ne da akuya, sai a haɗa barewa da akuya a samar da ɗa. Wannan ɗan baya cikin bahimatul an'am, ba za a yi layya da shi ba. Haka a ɗauko buffalo, ragon daji wanda muke ce ma ɓauna ko, a ɗauko sa wannan bakar na gida, Sai a haɗa su, a species ɗaya ne. Tun aka insemination ko kuma aka yi crossbreeding nasu, za a samu ɗa. Wannan ɗan sunan shi ba bahimatul an'am ba ne, to ba a layya da shi. Dole sai ainihin wa'annan guda biyar ɗin na gida. Ba za a kamo na daji wanda suke da san species da shi a aje gida a cewa za a yi layya da shi, ko kuma a yi crossbreeding ɗinsu da wani, ko da ko ɗan ya fito da kagan shi kaga akuya ko kuma da kagan shi kaga sa. In dai crossbreeding ne na barewa ko wani dabban daji, ba za a yi layya da shi.
To, menene sharuɗanta a addinin Musulunci?
Sharuɗanta na farko dai ta kasance dabba ce salimiya wadda ba ta da wata illa.
Wadda ba musaka ba ke?
Eh, wadda ba musaka ba. Ya zamanto ba ta da wani rashin lafiya, bayyanannen rashin lafiya. Ya Allah, rashin lafiyar na aridi ne wanda za a warke kamar zazzaɓi da sauransu, ko kuma rashin lafiya wanda ake ce mana kasa.
Kuma kowace daga cikin waɗannan huɗu?
Duka kowace ya zamanto ba ta da gurgunta, bayyanannen gurgunta, ba makauniya ba ce ko mai ido ɗaya, ba ta da wata illa ta wani abu na jikinta wanda ba ta da, irin ko haƙura ko kunnuwa ko wani abu. Kammalalliyar dabba ne. Kuma ya zamanto ta kai shekaru. Shekarun su ne, mu faro daga raƙumi wanda shine mafi girma, wanda dole sai ya kai shekara 5.
To, shekara 5.
Shekara 5 kafin a iya layya da shi. Ita kuma saniya dole sai ta kai shekara 2. So idan ka yanke san da bai kai ba, ka dai ci nama kawai. Sai rago, shi kuma akwai maganganu a kai. Wasu sun ce sai ya kai shekara 1, wasu kuma sun ce
Saniya dai da raƙumi sai sa.
Eh, shi muka ce sa shekara 2.
Shekara 2.
Raƙumi shekara 5. Shi kuma rago ko dai ya shekara 1 ko kuma akalla ya zama to ya kai shekara 6.
Shi
rago. Eh, ko ya kai shekara 1 ko kuma ya zamanto ya kai shekara 6.
Wata 6 dai.
Wata 6, sorry, wata 6.
To, ita akuya fa?
Akuya da bunsuru hukuncin su guda, duka wata 6 ne zuwa shekara 1. Shekara 1 ne.
Wannan ta kawo ni ga wata tambaya.
Akuya.
Kamar kana maganar waɗannan dabbobin, wato akwai wasu dabbobi da akan kiwata, wato su samu ingantaccen kiwo, ya zama ina wasu dabbobi da ga dabba ta shekara 1 a wani wuri, amma da idan ta samu ingantaccen kiwo za ka ga ta girma ta kai munzalin da ake ganin ta yi kuma ba ta yi waɗannan shekaru ba. Shi idan ka yi da layya da irin waɗannan da kiwo ne ta samu ta girma ta isa yanka ko ta isa ci da ake magana, shi idan kai ya hukuncin layyarka take addini?
To, a mazhaban Malikiya, wanda ita ce mazhabar da muke bi nan, shekaru ko ake la'akari da su. Dole sai shekaran tunkiya ta kai wata 6 zuwa shekara 1 ko rago.
Wata 6.
Dole wata 6 zuwa shekara 1. Dole sai akuya ta kai shekara 1. Dole sai sa ya kai shekara 2. Amma akwai wani malami da ya ba da fatawar da bana so mu magana a kanta, saboda ba umda ba ne da za a dogara gare shi akan ana kula da nauyi. Akwai nauyin da ya kawo in dabba ta kai girma da nauyin shekara 1. To amma kai da baka sani ba, ka siyo dabba kana tsammanin shekara ta 1, kuma girmanta da nauyinta ya kai shekara 1. Sannan wanda zai sayar maka da ita, Allah bai kaddara kun tattauna da shi game da shekaru ba, ko dai don mantuwa ko kuma rashin sabawa da haka nan. Ka zo ka ɗauka cewa ta kai shekara 1 saboda girmanta ya kai na ɗan shekara 1, nauyinta ya kai na ɗan shekara 1, ka yanka ta. To kuma dama abin da abu makasudi dai shine kai ka cika sharaɗin da ka sani. Wa minna an na'mal bil zahir wallahu ta'ala sarair. A zahiri ta kai shekara 1, ka yanka ta a matsayin ta kai shekara 1. To ba za a ce tun da gurin haihuwar ta bai kai shekara 1 ba, babu layyanka.
Akramakallahu, bari mu je kan batu na gaba kada lokaci. Wanda ya ɗauki aniyar yin niyyar layya a cikin waɗannan kwanaki, ya kamata ya zama?
To na farko dai mu san da cewa layya tana da hukunci biyu ne. Sunna ce ga umum, ga mutane, kowa, kamar general public, kowa sunna ce gare shi inda kai musulmi ne, kana da abin yi. Amma wajibi ce ga mutum biyu. Na ɗaya, wanda ya so rago gidan shi ya ce ga ragon layya na kawo. To daga wannan lokacin wannan ragon ya zama wajibi, ragon layya ne. Ko kuma wanda ya ce in Allah ya kai mu baɗi, na yi alkawari da Allah zan yi layya da kaza. Wato shine alwashi. Alwashi ko bayan mutum ya mutu za a cika mishi. Don ya zama wajibi. Amma wanda bai yi alwashi ba, kamar yanzu baka sai, kamar a ce kai ko ni ba mu sai dabban layya ba, amma muna da kuɗi a aljihu. To layya sunna ce mai ƙarfi, duk da akwai wanda suke ganin wajibi ne, amma sunna ce mai ƙarfi, duk da cewa muna da abin yi.
Wato da mace da namiji kenan kana magana?
Mace da namiji.
Kuma kamar da aka ce, kowa shi yanka nashi in da iko.
Har da mata?
Kwarai mana.
To akramakallah, akan faɗi cewa wanda ya ɗaura niyyar yin wannan layyar ba zai ɗebe akaifa ba, ba zai cire gashi ba, ana aski kenan. Mene muhimmancin wannan ko meye wannan?
Eh, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda ya niyyar layya cikin ku kare cire kaifa kuma kare ya aski. To umarni, in annabi sallallahu alaihi wasallam ba da umarni, akan ɗauki umarnin wajibi ne matuƙar babu dalilin da zai keɓance shi ya zama sunna. Shine ake ce ma sunna wajiba. Amma in akwai wani dalili, kamar annabi ya ce kar a yi kaza, wani shi annabi ya ƙyale shi, to ya nuna sunnan ba wajibi ba ne.
Akramakallah, yanzu wanda ke da abin yin ita wannan layin bai ba yayi laifi kenan?
Eh, to gaskiya duk abin da Allah ya ce kai, annabi ya ce kai, ko da ba a ce maka wajibi ba ne, Allah ya ce ayi wa man yu'azzim shi'arallah fa inna min taqwal qulub. Girmama sha'air kamar alamomin addinin Allah yana cikin alamar da za ta tabbatar maka cewa kai na Allah ne.
Bari mu je kan batunmu na gaba kada lokaci ya shige mana. Yanzu menene muhimmancin yanka ita wannan yin wannan layya din?
Kamar da muka faɗi a baya, layya sunna ce wajiba.
Wato akwai kamar akwai abin da Allah ya kwadatar da musulmi na cewa idan ya aikata wannan layya za a masa.
Eh, akwai maganganu da yawa game da layya. Daga ciki akwai kasancewar wannan dabban layya din, akwai maganganun cewa za ta zama kamar abin hawarka a ranar tashin alkiyama. Sa'annan Allah zai gafarta maka da ƙarshen jinin da ya ɗiga na layya. Kenan in dai ba kana aikata kaba'ira ko haƙoƙin al'umma ba, idan ka yanka dabban layya, jininta na ƙarshe da zai ɗiga, zai ɗiga da zunubinka na ƙarshe. To ina ganin duk abin da a haka, in dai akwai yadda za a yi ka tara da kuɗin da za ka layya, ba wai magana a ce kana da kuɗi ka ƙi ba, a'a, in kana iya tara taro sisi taro sisi kai layya, balle a ce kana riƙe da waya ta 200,000. Ga layya ta zo, kuma in ka sai wayan 40,000 za ta iya, me zai hana ka sai da wannan wayar ta 100,000?
A akramukallahu, baya ga mutum ya yanka dabbar shi wato a ranar sallah kenan, a wannan naman ya ake da naman nan, ya kamata mutum ya yi da shi? Shin mutum yakan sa abin shi a gida ne ya cinye, ko kuma raba shi ya kamata ya, ko kuma me ya kamata ya yi da wannan naman?
To idan muka dibi nassin Alkur'ani, ai asalin layya ta talakawa ce. Ya kamata in ka yi layya ya zamanto na talakawa ne, don talakawa ake yi. Shi yasa farkon musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada layya ta wuce kwana 3, ayyamu tashriq, ka ci yau, ka ci gobe, ka ci jibi. Kaga dole nama zai rage maka, me zaka yi da shi? Zaka sadakar. Amma daga baya da Allah ya kawo wadata, ya zamanto addinin musulunci, daular musulunci ta tsayu, kowa ya samu wadata, sai annabi ya ce ka ci naman layyanka har illa masha Allah. Amma abin da a sunna shine ka raba naman layyanka gida uku. Kashi ɗaya kai ka ci da kai da iyalinka. Kashi ɗaya ka ba 'yan uwa da abokan arziki, shi ake kira kyauta kenan. Kashi na ƙarshe kuma dama kayan talakawa ne, sai ka ba su sadaka kenan. Wato ka ci, ka kyautar, ka yi sadaka. Malamai sai maganganu akan in mutum ya cinye duka fa, ko ya yi sadaka duka, ko ya kyautar duka. Wasu na ganin malayyarka ba ta in kai haka.
Idan ka cinye duka.
Eh, kamar wanda ya sai da wani abu daga cikin fatan kayan layya, in ka sai da ko menene cikin kayan layya, layyarka ta ɓaci. Misali fata ko kai, ko kuma ka kira ɗan mahauci ya maka aiki, in ya ƙare sai ka sallame shi naman layya, layyanka ka ɓata abinka. To haka wanda ya cinye duka, ko ya yi sadaka duka, ko kuma ya kyautar duka, musamman wanda ya cinye duka, wasu na ganin babu layar shi. Amma a mazhaban Malikiya idan ka cinye duka baka kyauta ba, amma layyarka ta yi.
Baka kyauta ba amma
Amma layyarka ta yi. Abin da yake bin sunna shine ka ci, ka kyautar, ka yi sadaka.
To wai idan mutum bai samu yanka shi wannan dabban ba a ranar sallah din, akwai wasu kwanaki zai iya cewa, musamman kila baka samu dabba ba ko baka samu kuɗi ba, amma washe gari misali sai ka samu kuɗi.
Layya dama kwana 4 ce.
Kwana 4.
Eh, akwai yawmul Eid, ita karan kanta ran 10 ga wata kenan. Akwai kuma salatu ayyamin ba'daha, sune ayyamut tashriq, wato ranakun da ake yin layya.
Da zaran rana ta fito shikenan mutum zai iya yin layya. So wanda bai yi ba rana farko zai iya rana ta biyu, wanda bai ba rana ta biyu zai iya rana ta uku, wanda bai ba rana ta uku yana iya rana ta huɗu, har zuwa faduwan ranar wannan rana.
Na'am. Akramakallah, a ƙarshe da yake ba mu da lokaci yanzu, wani kira za ka yi ga al'ummar musulmin da suke da halin yin wannan layya, wato da su gudanar da ita wannan layya din?
Su ji tsoron Allah, su bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi layya.
Na'am. Masu kallo da sauran mu, tattaunawa kenan a cikin shiri na musamman da muka kawo muku tare da Malam Bashir Ika, inda muka duba wato muhimmancin kwanaki 10 na watan Zulhijja, sannan da kuma wato akramakallah ya muna maganar layya da abubuwan da ake yankawa da dabbobin da ya kamata a yi da hukunci hukuncinta. Da fatar an ƙayatu da wannan shiri kuma an ilmantu. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin ta ba mu wannan dama, muna godiya ƙwaran ƙwaran gaske ga malam da ya ansa wannan gayyata tamu. Akramakallah, muna godiya ƙwaran gaske.
Ni ina godiya.
A madadin babban bakon namu, wato Malam Bashir Ika, da ya ansa wannan gayyata tamu yawa al'umma bayani, da ni madugun shirin a yau Abdurrahman Abdurrahman da na jagoranci shirin, nake cewa mu kasance da ku a wani lokaci domin ganin wani shiri da za mu kawo muku.